Masha Allah.
Masha Allah.
Hamisu, ɗan zauna, ina son za mu tattauna wata magana da kai.
To.
Hamisu, Zaliha ta yi min waya tana ta kuka. Na zo gidan kuma kukan bai ƙare ba. Tana gaya min wa'insu abubuwan da ni ban san da su ba. Shi yasa na ce sai ka zo na ji daga bakinka. Menene gaskiya al'amarin?
Wani abu ne ya faru? Ai ni ban san wani me ya faru? Me aka yi?
Kana nufin Hamisu ka ce baka san komai ba kwata-kwata?
Wallahi ni ban san wani abu da ya faru ba. Ba abin da na san. A'a.
To kin ji.
Zaliha? Haba, haba Zaliha. Kadai dan abin da ya faru tsakanina da ke shine kika mai da shi wata magana. Haba. Wannan ai bai kai ki ja magana har kina sanar da mama. In dai kan wannan abin ne ki ba ta haƙuri. Ni a guri na ya riga ya shige, ba komai.
Ba komai Hamisu. To ke kin ji. Saboda haka in wani abu ya zo ya faru tsakanin ke da mijinki, to ku rinka haɗuwa kuna sulhunta junanku ba tare da wani ya ji ba. Kin ganni nan tun da nake da mahaifinki ban taɓa yin yaji ba. Ba mu taɓa samun saɓani da shi ko na kai ƙararsa ko na ɗauki gyale na na fita wai da sunan yaji ba, ban taɓa yi ba.
Amma mama.
Babu wani sauran zance, komai ya wuce, sai ku ci gaba da yin haƙuri.
Sai haƙuri. Sai haƙuri. Allah sa mu yi halin iyayenmu.
Amin. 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 To, ni zan tafi.
Za ki tafi?
Zan tafi Hamisu.
Ai ga wannan kya.
A'a, haba ba kuɗinka wallahi.
A haba.
A Allah ba kuɗinka, na gode.
Dan Allah ki karɓa.
A'a, haba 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 haba.
To.
Allah saka da alkhairi.
Haka za a yi?
Na gode.
To a gaida gida. A gaida su baba.
To za su ji.
Masha Allah.
Yanzu dan Allah kai Hamisu, daman babu komai ka hau fushi da ni?
Kai da Allah dakata. Kai ki ɗaga min hankali. Kai ki ɗaga min hankali.
Wai me ke damun Hamisu ne? A gaban mama ya nuna ba komai. Yanzu kuma yana nuna cewa akwai matsala. Hamisu, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yaudari mahaifiyata da irin wa'innan abubuwan ba. Idan ka gaji da ni ne ka gaya min, na gaji da wannan cin kashin da kake min.
Ke, tashi ki bar wajen nan.
Ba zan tashi ba, kuma ba zan tafi ba. Na gaji da irin wannan gashin kumar da kake min a cikin gidan nan. Na gaji.
Gashin kuma yanzu ma kika fara wa kanki. Kuma idan da kin bi abin a hankali, saura lokaci kalilan wanda za ki girbi sakamakon abin da kika aikata. Saboda haka ba wajen nan.
Ba zan fita ba kuma ba zan ban nan ba wallahi sai dai in zaka kashe ni.
Ke? Ni kike ɗaga wa murya haka? Ni kike kallo ina tsaye kina tsaye kike magana? Wace ce ke?
Na gaya ma ɗin ni matarka ce ai. Saboda haka ba zan ban nan ba sai dai ka kashe ni wallahi.
Za ki rufe baki ko ba ki rufe Ba za ki rufe
Ba zan rufe ba. Ba zan rufe ba. Hamisu, har za ka iya ɗaga hannu kamare ni?
Kaɗan ma kika gani. Gaba idan kika ci haka abin da zan miki sai yafi wannan.
To ina ganin ya kamata in samu ƙaramar mota in saya miki.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi na ji daɗi sosai kai na gode.
Hello? Umma? Eh, ga nan dai akan hanya zan tafi gida ɗin. To. To. To ga nan zuwa. Ga nan zuwa yanzu. Ah, mama na ce take son gani na. Ah, ina ganin bari na baki kuɗin mota sai ki hau a Daidaita Sahu sai ki ƙarasa.
Ina fatan dai lafiya ko?
Eh, daga dukkan alamu dai lafiya ɗin. Ga wannan, ki hau a Daidaita Sahu ki ƙarasa.
Da ka bar shi ma ai.
A ba komai, ba wani abu, ki karɓa. To shikenan, bye bye.
Okay. Na gode fa.
Yawwa.
Na gode fa.
Okay, bye bye.
Okay, bye bye. Mamarsa ce ta kira shi muna tare a lokacin da ya kamata in ji daɗi. Gaskiya sai na yi da gaske, sai na dage, sai na raba shi da uwarsa. Wallahi sai na raba shi da mahaifiyarsa nan. Muna ina cikin jin daɗi na kawai sai ta zo ta kira shi waya je har da rawan jiki ya wani ruɗe akan mamarsa ta kira sa. Wallahi sai na raba su. Wallahi sai na ɗau mataki.
Me kike so in sa Saliha ta kawo miki?
Babu komai, Umma.
Ha ba Zaliha, ka zo baƙunta ka kasa cin komai. To shigo mana ka tsaya nan.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
A ke kuma ashe kina nan, na je gida ba kenan? Shi nan kika taho.
Ta gaya min duk abin da ya faru tsakaninka da mahaifiyarta. Wallahi ka bani kunya, Hamisu. Ai tun kwanaki da ka zo gidan nan ka ci abinci, na san cewa akwai wani abu da yake faruwa tsakaninka da matarka, amma ka kasa gaya min.
Wani abu ne, abin fa da ya faru fa ba wani abu ne babba ba fa.
Kaga, ko babba ne ko ba babba ba ne, ni babba ne a gurina, tunda ka tayar da hankalin matarka. Ka duba ga yarinyar nan juna biyu ne da ita, amma sai faman wulaƙanta ta kake. To me kake nufi?
Umma, Zaliha ba ta jin magana. Ba ta jin magana ko kaɗan. In na ba ta umarni ba ta bi, sai abin da ta ga dama shi take yi. Ta fita lokacin da ta ga dama ba tare da ta tambaye ni ba. In ta dawo kuma ba za ta yi min bayani ba.
La, yaushe haka ta faru, Hamisu? Ni ɗin?
Au, ƙarya zan miki? Kin ga irin zancen ko? In faɗa ta faɗa, in faɗi magana kuma ta ƙaryata.
Ya isa.
Ba ta ganin girma na. Duk gashi na abin ta ga dama take ta ɗau ƙafa.
Na ce ya isa ko Hamisu? Ni fa ba kiran ku na yi ku zo nan ku zauna ku rinƙa yi min sa'insa ba. A'a, ba wannan nake so ba. Ke Zaliha, tun da kin ji laifinki ya gaya miki, to ki bashi haƙuri kuma ki kiyaye gaba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake ba.
Shikenan, ni ya wuce abu ni da ban ɗauke ta da zafi ba kuma ba fushi nake da ita ba. Rashin fahimta ne da ta fahimce ni ko kuma ta ɗauke ni a matsayin mijinta karɓi umarni daga gurina. Ba wani abu. Amma ɗora so nake ɗora ta akan abin da Allah da Annabi ya faɗa. Tana kaucewa.
To yanzu shikenan magana ta ƙare. Amma daga yanzu kar ka sake yin irin wannan dogon fushin, bai kamata ba. Ai sai ka karya matarka zuciya. To, Allah ya kyauta.
Amin amin. Muje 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 shige shige muje. To. Kuma sai an jima.
To Zaliha, a gaida gida. Allah kiyaye.
Bismillah.
Kai. Yanzu idan an yi magana sai su ce su ga 'yan zamani, amma 'yar matsala ƙalilan sun kasa daidaita ta a tsakaninsu.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba, na yi nisan Ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Wai yanzu dan Allah Hamisu, dama akan wannan ne kake fushi da ni haka?
Kin ga ban da lokacin sauraron ki. Saboda haka ki fita min daga mota. Ki fita na ce.
Yanzu wai Hamisu, kana nufin duk abin da ka faɗa a gaban Umma ƙarya kai kenan?
Ke, abin da nake so ki gane, wallahi tallahi idan kika ci gaba da ɗaukan maganganuna kina kaiwa mahaifiyata ki haɗa ni da ita, wallahi ranki zai mugun ɓaci. Ni lokaci nake jira sannan a hankali in ɗau matakin da zan ɗauka a kanki. Saboda haka ina miki kashedi, idan kika ci gaba da zuwa kina ɗaukan maganganuna daga nan zuwa nan kina yaɗawa a gurin mutane, to lokacin da na ɗauka zan matso da shi kusa in yanke hukunci na alaƙar aure da na yi niyya kuma zan da ke. Kuma abin da nake so ki sani, nan da lokaci ƙanƙani wacce kika fi tsana a rayuwa, sakatariya ta Lami, zan aure ta kuma zan kawo ta cikin gida.
Lami?
Ƙwarai.
Wannan wani irin tsana kai min ne Hamisu wai haka?
Ba ki ga ma komai ba. Ba ki ga komai akan tsanar da nake miki ba. Ni kaina ba zan iya kwatanta miki irin girmanta ba. Get out of my car. Get out. Ki fita na ce.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Ai babban albishir zan miki. Kin ga yadda mai gidana yanzu yake mu? Kin ga duk wani ɗawainiya na ya ɗauke, kin ga yadda yake sauke min daloli? Kin ga kayan abincin gidana kaf yanzu shine. Menene kaɗan a kayan gida? Drinks ko? Wallahi idan kika shiga firij ɗina gaba ɗaya shi ne. ‘Yan uwana, iyayena duk ya ɗauki nauyinsu. Idan kika ga kuɗin da yake sauke min, ya ninka salari na so 1000.
Wow.
Da gangan sai in ɗan yi fushi in ga in gwada shi irin gwada shi ɗin nan, sai ki ga hankalinsa ya tashi. Ya yi ta lallaɓa ni kamar ba shi ba. Bari in taƙaita miki zance. Yanzu maganan aure da kansa ya ɗauko, wai a yi maza maza a yi auren nan ni da shi.
Ewe! Hey! Ngba, injin yamuri.
Wuta.
Allah ƙawata.
Ke?
Abin da ake miki.
Ga abubuwa duk sun canza ba ki gani ba, hankali na a kwance.
Kike yi kina wulakanci. A haba, dole ma ya biki.
Eh, kika ce bi ai kin bata lamari.
Again? Hi. Hi. Ki tashi mu je asibiti.
Asibiti kuma? Lafiya?
Idan muka je can za ki ji abin da zai faru. Magana da nake maka a halin yanzu, kwantena biyu tana nan ta iso bakin ruwa. Sauran guda ukun suna kan hanya. Kuma tuni muka tura mutanenmu domin su yi ƙoƙari su yi clearing ɗinta. Da zarar ta iso, insha Allahu za mu kira mu tura muku kashin farko na kayan.
Amma mu kanmu ba mu bane ko kuma ba jin daɗin bane a ce har an kawo ga haka. Da Allah, Alai Mubarak, I'm very sorry for this.
Alhaji Hamisu, ai wannan ba wani abun damuwa ne. Ka san dama ni ban da matsala da kai tunda ka san ni na san ka. Ba muka fara ba. Kawai da abin da nake tsoro, His Excellency nake tsoro. Ka san manya sai ana yana lallaba su. Ko ba haka ba? Kuma dududu abin nan yau fa saura sati 2.
Ai muna lura da lokacin. Ai mu kanmu wannan bikin, ai celebration ɗin mu duk tare da Allah, I'm very sorry for the delay ɗin da aka samu.
Babu damuwa.
Yawa.
Babu damuwa. Ni zan koma.
To, thank you very much. Thank you very much. Yawa, sauka lafiya.
To da kuka je asibitin, me kuma ya faru?
Tun da muka je, ya sa aka masa kayanin, aka ɗau jini na. Har muka je muka dawo bai ce da ni komai ba. Ummi, Ummi, na gaji. Na gaji da irin wannan abubuwan. Wallahi na san shiga tsakani na akai da Hamisu.
Kamar yaya, ƙawata? Shiga tsakani kamar yaya?
Ya sanar da ni cewa zai aure Lami, kuma ya tabbatar min da haka. Kuma ya ce sai ya sake ni.
Lami kuma? Wace ce Lami kuma?
Wace sakatariyarsa ce. A baya na sha gwagwarmaya sosai da ita. Sai na gano cewa babu komai a tsakaninsu, ita ce dai kawai take son sa. Yanzu kuma ya tabbatar min da cewa zai aure ta. Yanzu ma an kusa bikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wannan magana haka take, kin tabbata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ƙawata, bari in je in dawo.
Ina kuma zaki?
Kaina ne naje yana sara mu.
Lafiya?
Hamisu yana nan?
Yana ciki. Daga ina? Wannan mahaukaciya ce.